ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 21 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da goma sha ko goma ne 11, 12 ga watan Afrilu, watan huɗu, haihuwar Annabi Isa shekara 2023. A majalisinmu, majalisu Anas bin Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, wanda ke rukunin Makera, gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna a Najeriya. Muna amfani da wannan dama na watan Ramadan domin yi ma Alƙur'ani hidima, domin dama a wannan wata ne aka saukar da Alƙur'ani. Mu ƙara samun kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yi ma Ƙur'ani hidima da fahimtar saƙon da Ƙur'anin ke ƙunshe da shi, da kuma ɗaukan saƙon karatun daga duniyar karatu zuwa duniyar aiki. Duk yadda karatu ya kai karatu, in babu aiki a wurin Allah ba shi da amfani, sai ya zama matsalul ladina humilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfar. Sai ya zama kaman jaki ne aka ɗora ma Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i a bayansa, kaga ko ya je ya sauke ba zai iya karanta komai a ciki ba. Gashi da tilin littattafai amma bai san komai a ciki ba. Haka akan samu kaga mutum da tilin ilimi amma baya aiki mai da shi, to hadari ne wannan. Mun kwana tare da Allah Malam Muhammad Al-Amin Abubakar aya ta 11 a suratul Rum. Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Zamu tashi aya ta 12 tare da Allah Malam Muhammad Awwal Musa. Allah ta'ala muke roko ya marayu mu baki ɗaya albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajiya aya da muka kwana akanta tana magana akan fara halitta da kuma dawo da halitta. Allah ta'ala shi ya fari halittu, kuma dawo da halittu ba zai gagare shi ba. In har yayi dan adam wanda a da babu shi, Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun. An taɓa yin zamanin da babu ɗan adam. Ko a yanzu, ɗaya daga cikin ƴaƴayenmu mata ko budurwa daga cikin ƙannanmu mata wadda ta isa aure, ba wanda ya san waye za ta haifa. Wata ma bata san mijin da za ta mai, ballantana ɗan da za ta haifa. Ashe wannan ɗan wanda ba a san waye ba, ana sa ran nan gaba zai zo, shi yafi kowa a ce masa lam yakun shay'an mazkura. Baya daga cikin waɗanda suke rayuwa, ba a lissafa shi a irin lissafin ƙidaya na duniya a yau, sannan kuma sunansa ma ba a sani ba. Ko da irin abin da zaka ji suna sa ma kansu suna, tun tana budurwa tana sha'awa, amma kai tana ce makanta Aisha Muhammad Ummu Ammar, kaza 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 kaza, wance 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 ummu wane. Wannan Ammar din ba dole ba ne, ta iya gama haihuwar ta duka ba a same. In Allah ya tabata mata ba, kuna gane saƙon ai. Ko kuma kila ta ce Ummu Amina, kuma sai Allah ya hana ta mace ai ta haihuwar ma, kaga ya ta koma Aminu kenan. Eh, daga Amina komawa koma Aminu. Na'am, magana ne? Oto saboda abin da nake cewa, wannan yaron da ba a riga an yi aure an samu cikin shi an haife shi ba, sunan shi lam yakun shay'an mazkura. Bai zamo abin da ake faɗin sa ba, bai zamo wanda aka san shi cikin lissafi ba, ba a faɗin shi a kowa. To in dai har Allah ya iya yin ɗan adam wanda da babu shi, ba a san shi ba, sai ya zo ya bayyana, to wallahi ya mutu a dawo da shi, shi ya fi komai mai, shi ya fi komai sauƙi. Saraka mu ji da kyau, tashi gaskiya ne, kuma kiyama gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Da faɗin annabi da ya ce was-sa'atu haqq, kuma wal jannatu haqq, kuma me, wan naru haqq. Babu ƙarya a cikin wannan. Saboda haka duk wanda ya mutu ya sani za a wa tashe shi. To yanzu ni da kai mun yi imani da wannan. Babban abin da ya saura gare mu, tanadar guzuri domin tashi. Tanadar, kai ne ka kama haya, sai wanda ka kama haya a hannunsa ya ce zan baka haya ne na shekara ɗaya. Sai ya ce zan baka haya daga watan Afrilu, watan 4 zuwa watan Afrilu za ka tashi. Da Allah idan aka zo January, February, March, bai kamata a ga ka fara shirye-shirye ba. Shirye-shirye ta fuskoki da yawa. Na farko dai, a same ka in baka yi gida ba, baka sai gida ba, a same ka ka fara aje kuɗin da me aka mono. Duk inda ko aka samu saura sati ɗaya, a same ki kin fara yin kwalema. Ko bai ba, an fara kwalema, an fara wanke-wanke saura sati ɗaya. Duk inda aka ce gobe ne ranan zai me zai cika, a samu ƴan uwanki sun sani, za a zo su taya ki me ban ji ba, kwashe kaya domin a tashi. Wannan misali ne na lahira. Tun da ka yadda da lahiran nan gaskiya ne, to aga ka fara mata me tanaji. Duk wanda ya je lahira bai da kayan tanaji ya shiga uku wallahi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Allah ya ce kun san asararru wanda za su yi asarar matsayin rayuwarsu da na iyalansu da ƴan uwansu gobe kiyama. Allah ya ce kuna neman asara mafi girma, wannan ita ce babbar asara. Duk darajarka ka tashi mara daraja, kai da iyalanka ka tashi ba da su ba, kai da danginka ka tashi ba da su ba. Me ya faru? Ba kai abin da zaka je wurin Allah a yi maka kyakkyawan tarba ba. Ƴan uwa masu girma, lallai maganan a mutu kuma a tashi kuma a koma gaban Allah, wannan gaskiya ne. Ayan nan Abinda take nuna maka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me fasaranta? Daga Allah muke, wurin shi zamu koma. Shine ma'anar yabda'ul khalqa, shi ya fari halittan mu, thumma yu'iduhu, zai me? Zai dawo da ita. Aha, thumma ilaihi turja'un, gaban shi za a je a taro ya ga ma kowa matsayinsa. Allah ka tausaya mana. Wa yawma taqumu as-sa'a, ranar da kiyama za ta tsaya, yublisul mujrimun, lalatattun bayi, azzalimai, fajirai, munafikai, fasikai, kafirai, mushrikai, yublisul mujrimun, za su kulla baki, ba sa iya magana. Kamar ka ce kana magana da mutumin da ya yi laifi kuma bai da gaskiya, kuma ya gane dukkanin alamu ya tabbata an gane cewa bai da gaskiya, kana masa magana sai ka gaya mai ya yi shiru, yana wiki-wiki da ido. Shine ake magana yublisul me mujrimun. Duk wanda ya mutu a matsayin mujrimi, wallahi gobe kiyama ana faɗin laifuffuka baya iya magana, da kansa zai nuna kanshi. Daɗin abin kai ko da ka mutu da imani, kiyama za ta zama kaman ɗakin uwa a wurin ɗanta. Ku gaya min, ɗa a ɗakin uwa akwai mai hana shi walwala? Idan ƙarami ne mai tafiya zai gudu ko ina, zai ɗauko abin da ya ga dama. In ma wani ya ga ya taɓa ma mamansa kaya, sai ya dinga bala'i, idan me za a taɓa ma maman shi kaya. Mai imani a filin kiyama kaman ɗa a ɗakin uwarshi. Ba kwa jina? Mara gaskiya a filin kiyama kamar mutum a tsakanin kura da damusa da zaki da macijin kobra. In yi nan kura, in yi nan damusa, in yi nan, in ya dawo nan maciji, kuma kowanne yunwa yake ji. Ka san ba magana ko? Kila dai in Allah ya so shi ya haɗi zuciya sai ya gigawa. Haka lalatacce yake a lahira, ba zai iya cewa komai ba, dan ya san bai aikata abin da Allah yake so. Kai ko mai imani, wallahi filin kiyama kaman ɗakin uwa a wurin ɗanta, yana da sakewa. Ku lura, za ki ga ɗanki a gidanki yana da sakewa, aka je bakon wuri fa, ban ji ba, sai gaba ya sakewa. Amma a ɗakin ki ba sakewa, abin da yake so, hankalinsa kwance. Har ma wani ya shigo ya ce fita, ɗakin mamanka ne. Wato shi, ban ji ba, shi ɗakin maman shi ne, kai ɗakin mamanka ne, ta fita, ba ɗakin mamanka ne, ka tafi ɗakin maman. So da shi yana da ‘yanci. Wannan misalin shine misalin mai imani a filin kiyama. Yana da walwala, wallahi yana da ‘yanci. Ana masa magana yana amsawa, Allah na kira yana amsawa, ana ina masu imani yana gamunan ya Allah. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, shin kun iske abinda ne muku alƙawari na aljanna? Ana ji na yi eh dan sai ya Allah, abinda kai mana alƙawari mun gani, mun gode. Hankalinsu mene? To ai misalin kamar a duniya ne. Yanzu aka je gaban alƙali, kika san keke da gaskiya, me zai hana ki magana? Ko aka yi saɓani, kin san kina da gaskiya, aka zo aka ce a maida magana, hankalinka kwance za ka yi magana, baka da matsala, baka da matsala. To amma mara gaskiya ba, ai an ce ko a ruwa za ga yana zuba, yana zufa, ko a ruwa sai yayi zufa, ma'ana sai ya nuna cewa shi waye mara gaskiya ne. Suna ka kafirai da lalatattun bayi gobe kiyama za su yi shiru. Yublisul mujrimun ma'anarsa yaskutul mushrikun. Me as-sukut? Eh, shiru. Za su je baki su shiru. Linqita'i hujjatuhum, saboda inqita'i hujjatihim, hujjarsu ta ƙare, ba su da abin faɗe, ba su da bakin magana, ba su da madogara. Mai imani zai yi magana saboda shi hujjar shi bata mai ba, bata ƙare. Walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a. Kuma a filin ƙiyama, a cikin waɗanda suke tarayya da su wajen bautan Allah a duniya, Sun rasa wanda zai zo ya musu ceto. Subhanallah. Idan masu bautan gumaka ne suna neman gumakan zo su cece su a wurin Allah, ba za su gansu ba. Idan masu bautan wa mutane ne, an gane bautan mutane? Eh, ba gane bautan mutane ba. Ai ana da wanda zaka samu sun wuce wuri, sun wuce wuri wajen matsayin malamansu, sun wuce wuri wajen matsayin shehunansu, sun wuce wuri wajen matsayin waɗanda suke ce ma waliyai. Sai ga suna ɗaukan aikin Allah suna ba wasu mutane. Suna ɗaukan aikin Allah mene? Suna ba wasu mutane. Wani ya je aikin haji ko umra, sai gashi a kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yana cewa, kuna ji na yi? Sai yana cewa, idan ka yadda da ni ko Allah bai yadda da ni ba, ban da matsala. Ina so duka hankalinku ya dawo cikin lafazin da na faɗa. Idan kai ka yadda da ni, ko Allah bai yadda da ni ba, ban da matsala. Wannan magana ta yi daidai kuwa? Ba haɗari a cikinta? Qur'ani yana ce mana wa ridwanun min Allahi akbar. Yaddan Allah shine abu mafi girma da musulmi yake nema. Kenan kana neman yaddan waye? Allah ne. An Allah ya yarda da kai shikenan. Manzo Allah nashi bi. In ko manzo Allah ya ce ya yarda da kai kamar yadda kake cewa, in ya yarda da kai ko Allah bai yarda da kai ba komai. To ai Allah, manzo Allah ba zai yarda da kai ba idan Allah bai yarda da kai ba zai yarda da kai ba. Shi ma mai bi ne zuwa ga Allah. Domin ba shi ke sama da Allah ba, Allah ke me? Allah ke sama da shi. Ka gana an wuce wuri. Haka na ga wani a clip a jikin kabarin wani daga cikin malamansu, yana ce ma malamin, yaddanka nake nema, in na sami yaddanka bana neman na kowa. To mu Ahlus sunna wal jama'a, mu ba yaddan malaman mu muke nema ba, ba ma yaddan ba su muke neman su me, muna neman yaddan waye? Domin su ma malaman namu na Allah suke nema, su ma malaman namu suna neman yaddan Allah ne. To mu ma muna neman yaddan Allah ne. Mu haɗu gaba ɗaya wajen neman yaddan Allah, mu ƙyale neman yaddan kowa, mu nemi yaddan Allah. Lokacin da Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ayoyi suka sako cewa an kuɓutar da ita ba ta yi zina ba, zinan da aka dinga tuhumar ta ba gaira. Da Annabi sallallahu ya zo gidan suwa, Sayyidatuna Aisha, ya ce mamamanta bushara, mene? Bushara, Allah ya kuɓutar da Aisha. Maman ta yi dariya, ta ce mun gode wa Allah. Sai maman ta ce ma Aisha, tashi ki je ki ma Annabi godiya. Ku ji maganar nan. Sai ta ce ba zan gode masa ba, ba shi ya kamata in gode mawa ba, don ba shi ya kuɓutar da ni ba. Inda shi ne, me yasa tun farko bai san cewa na yi ko ban yi ba? Kwana na fiye da 40 ina zaune a yanayi ɗaya. In an ce masa na yi, ya ce shi ma bai sani ba. In an ce ban yi ba, ya ce shi ma bai sani ba. Shi ya dinga shiga gari yana tambaya, me kuke gani game da yarinyar nan? Mu'azu ya ce yarinyar kirki, yar mutumin kirki, yar gidan mutunci. Aka zo wurin Barira, mai masai da tuna Aisha hidima, me zaki faɗi akan yarinyar nan? Ta ce yar kirki, mutuniyar kirki, yar asali. Ayin Aisha na da laifi bai wuce in ta kwaba talge, wato kullu za ta zuba a tukunya na talge, kafin wuta ya zabalbala wannan mene, kuna ji na, kafin ya zabalbala ta ɗauko gari ta kaza, ko kuma kafin ruwan ya tafasa sai bacci ya kama ta, akuyoyi su zo su shanye wannan kullun talgen. Kun gane ai, in Aisha na da laifi wannan shine laifinta, kuma wannan yaranta ne, amma ni ban san laifin Aisha ba ko ɗaya. Annabi da kansa ya dinga zagaye yana so a gaya mai ɗabi'unta, tunda ai wata ran ba a gidanta yake ba, yana wani gidan ne. Ko kila a cikin wannan kwanakin wani abu na faruwa na shakku, na kaikayi, duk wanda aka tambaya sai ya yabuwa. Malaman sira me suka ce? Wa kana sallallahu alaihi wasallam baina musaddiqin wa mukaththibin lima ushi'a anha. Annabi ya zama shi bai gasgata ba, Shi bai karyata ba na abin da ake yadawa akanta. Kenan dai annabi ba shi ya kuɓutar da wa. Aha, shi yasa da maman ta ce je ki gode masa, sai ta ce ba shi zan gode mawa ba, Allah zan gode mawa. Wannan ya nuna kenan akwai hurumi, akwai iyakan matsayi. A irin wannan gaban wane ne ya kuɓutar da Aisha daga bala'in da ta faɗa? Wa ya cancanci godiya? Allah ya cancanci godiya. Jama'a kuna fahimta na? Shine Allah yake cewa wayannan lalatattun mujriman in kiyama ta tsaya, lam yakul lahum min shurakaihim, a cikin wayanda suka ɗauka abokan tarayya, mimman ashrakuhum billah, wayanda suke tarayyantar da su wajen bautan Allah, su hada su suna bauta musu gaba ɗaya, wahumul asnam, su ne gumaka, liyashfa'u lahum, dan su nema musu ceto. To a ranan ba za su samu shufa'a, wani mai zuwa ya bigi ƙirji ya ce zai musu mai ceton ba. Kenan duk wanda ka riƙe a duniya a matsayin abin bautanka wanda ba Allah ba, wallahi ba zai cece ka ba gobe kiyama. Kana neman shi ma ba za ka gan shi ba. Qur'ani ya ce idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'u al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minkum ko minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bikharijin minan nar. Allah ya ce kiyama ranan ne za a yi uwa ka ubanka, in ji malam Bahaushe, ko ka ce me sunan shi ma, ka inna lillah, ba wata Hausa so nake in canza uwa ka ubanka, na ga tayi muni da yawa. Ban ji ba. Kare jini biri jini, ka shi ma dai ana nan dai. Ban ji ba. Fito na fito, to fito na fito, mu je dai. Za a yi kace kace, to Alama Samira ta ce kace kace. Ban ji ba. Tsine tsine. Kun gane ko? Wallahi ranar za a yi tsine tsine. Da gaske nake ga muku, za a barranta da juna hannun riga tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda suka bi su. Tabarra alladhina tubi'u, waɗanda aka bi su za su ce ba mu sa kuku bi mu ba, min alladhina taba'u, su rabu da waɗanda suka bi su. Wa me yasa za a hannun riga? Wa ra'awul azab, kowannen su ya ga azaba. Wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wasu dalilai da za su kama ya tsinke. Wa qala alladhina taba'u, waɗanda suka yi bin, na'am, baran baran kuma ko za a yi baran baran. Wa qala alladhina taba'u, wa'anda suka bi wayannan shehunan nasu ko malaman nasu da suka batar da su daga hanyar shiriya zuwa bata, za su ce law anna lana karra, da mun samu wata dama da za a ba mu a yau na maimaita rayuwa a duniya, da Allah zai yarda mu komo duniya karra. An gane ko? A ba mu mene, wato wani opportunity, wani more chance mu dawo duniya. To wallahi fa natabarra'a minkum, za mu rabu da ku ko an mai da mu duniya, kama tabarra'u, kamar yadda ayo kuka nuna ba ku san mu ba. Allah ya ce oho, ku kun bi su ai kuna da hankali, su ma da aka bi ai suna da hankali, duk kun lalace. Allah ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka za a nuna musu ayyukansu duk sun yi asara suna nadama, kuma za mu zuba su a wuta, wa ma hum bi kharijina minan nar, ba za su fita daga cikin ta ba. Kenan kai ƙoƙari ya zama ka riƙe malamai na Allah irin wanda mai ahalari ya siffanta su. Suwaye malamai na Allah? Humul ladina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Sune al-ulama'ur rabbaniyun, wanda su manufarsu su dora ka akan tafarkin tarbiyyar bin Allah, bin manzon Allah, ba masu haƙiwa haƙinsu, ba su neman wani abu a wurinka, ba su neman wani abu a wurinka, ba su neman wani abu a wurinka. Malami na Allah baya karantarwa domin mabiyinsa ya kawo abin duniya ya mai ballantana bai bashi bai shiga gari yana korafi. Malami na Allah wannan ba sifansa ba ne. Mutum ne kaman kowa, idan ma ɗalibinsa ko wanda yake sauraron karatun shi ya ce mishi malam ga wannan na yi maka a matsayin kyauta ko sadaka ko wani abu, ya halatta mutum ne shi ya mai ya amsa. Amma ya gina karantarwarsa akan sai kana kawowa kana bani, in baka bani ba zan ba, wannan ba malami na Allah ba ne.
Kuma baya jin komai a ran shi, shi a wurin shi da mai bashi da wanda baya bashi duk ɗaya ne, ma damar suna sauraron saƙon. Shi babban abin da yake so a saurari mai saƙon. Kar ka ɗauka yana ba da wani special treatment ko caring ga mai bashi sama da wanda mai. Oh, karatun iri ɗaya ne. Ka ba da da kai da wanda bai ba da ba, duk karatu ɗaya za ku amsa. Domin ba a gina abin akan haka ba. Ƙa'idar ita ce, ina muku wa'azi ne kamar da annabawa ke faɗi, shine wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Ba ina so ku kawo wani abu ku bani ba ne, wannan shine siffan mai da'awa. Lada na ba ku iya biya, yana wurin wa? Yana wurin Allah. Ba ka iya biyan ladan, ba ka iya biyan ladan, ba za ka iya biya. An ce wata rana ana aikin haji, an karantar da alhazai, an musu bita, sai aka taba ana aikin haji. Wani mutum ya tafi da matarsa, an dan daɗe ba a haɗu ba, masaukai daban-daban, suna dan yin waya dai. Ashe ranar sun dan yi waya duk sun motsa ma juna zuciya, sai suka yi makin saɗawa bayan wani wuri. A daidai lokacin da ba su riga sun cire kuma haramin su ba, suna cikin harami. Kuma a ƙa'ida an ka riga ka ɗaura harami, ka ambaci nau'in aikin hajjin da zaka yi, labbaik Allahumma hajjan wa umra, zaka yi kirani, ko labbaik Allahumma umratan, zaka yi tamattu'i, ko labbaik Allahumma hajjan, zaka yi ifradi. To duk wannan matsalar kuma an batta kenan. Ba kusantar iyali da sunan jin daɗin jiki ko biyan buƙata. Muqaddimatul jima gaba ɗaya babu, ko sumbanta ne ko wasa ne ko taɓa jiki ne, duk babu. Ba Allah nan da aka haɗa wata kwana, wani abu ya faru da shi da matarsa na taɓe-taɓe da sauransu haka, an daɗe ba a haɗu ba. Zuwa can sai ya tuna a cikin bita an ce masa daga cikin mahzuratul ihram, abubuwan da ba a so wanda ya harama ya aikata akwai wannan. Da kuka ya zo gaban malami na sunna wanda suka yi musu rakiyan aikin haji. Akramaka Allah, na halaka, hajji na ya lalace. Ya ce me ka aikata? Ce kaji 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 kaji. Sai malami ce to ka kwantar da hankalinka. Farko da yanzu ka nemi Allah gafara. Na ya ce faman farada fihin alhajj fala rafath, ya ce duk wanda ya farlanta ma kanshi zai aikin haji to kada ya irin wannan abin. Ma'ana arrafath shine muqaddimatul jima, duk wani abu da zai zama introduction, abin da za a gabatar kafin biyan buƙata, sunan shi arrafath. Sawa'un sumbanta, taba jiki, wani abu mai kama da haka, sunan shi arrafath. Allah ya ce karkai. Faman farada fihin alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. An ce maka kakai kayi, to kai ma Allah laifi, ka tuba. Mallan aikin haji na ba ya ce na ce ka dai tuba tukunna. Yace Allah ka yafe min, bazan ƙara ba ya Allah. Ka tuba? Eh. Ka tuba? Eh. Ka tuba? Eh. To shikenan, tunda ka tuba, wannan aikin naka ba tsora maka wani abu da zaka aikata ba, domin bai kai ga biyan buƙata ba, illa istighfari da tuba. Kai ma Allah alƙawari cewa ba za ka ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta, ya koma ya je mai ci gaba da aikin haji mai kyau. Inda ya yi dace da malami mai ƙoƙarin ɓatar da al'umma, sai ya girmama mishi lamarin. La haula wala quwwata inna lillahi. Har ya ji kamar ran shi zai fita. Ya ce ai abin da zai kankare maka wannan shine sai ka ba da raguna guda shida. In baka da raguna shidan, kuɗin rago shida. Kun ji matsalar ko? Haka yake yi. Baka gani yanzu ko masu magani, tsakanin masu magani mabiya sunna da masu maganin da ba mabiya sunna ba, baka gani yadda suke? An ka tafi wurin malamin sunna, ba zai taɓa ce maka a yanka rago, a yanka kaza, a zubar da jini, a yi waye ba. Haka ne? Kana zuwa wurin wanda ba shi mai zai ce maka? Me zai ce ma? Sai an yi yanka. Cikin lamarin ciwon nan akwai aljanu baƙaƙe wulik. Eh, su sai an wanke su da jan jini tukunna. Eh, zai cuta. Abin da zai gaya maka kenan. Shi yasa babu abin da ya kawo tsafta a addini irin sunna da malaman sunna. Saboda sun tsaftace addini daga ƙura da datti da bolar da aka zuba mata. Da an sai da komai a addini, komai an sai da shi. Za ku yi mamaki in na ce muku an sai da komai. To abin da ka zo yi sai an ce ka biya sannan ya maka. Ka gane na farko, in za ka tasa wani malami don a je a nemo izinin wata ya, akwai kuɗin da za ka aji. Kaga kenan ya je ya nemo maka izinin ma. Kun yi shiru?
Sai ka biya. An zo ɗaura aure sai ya ce ina kuɗin malamai. In ka bada ma in ya kaɗan sai an ce yayi me? Yayi kaɗan. Mun je wani ɗaura aure a wani wuri na ƴan uwa, na ce ƴan uwa ina nufin ɗaya ɓangaren wanda ba masu aƙida irin nawa ba. Shikenan sai shi wanda zan amsa ma auren, ƴan uwansa suka ce ni zan amsa masa aure. Shi muna tare, wanda zai aura daga can take. Sadaka shi kuma Allah ya haɗa jininsu, yana so ya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya juya da ita ta kama hanya irin nan. To me zai faru? Yana kito ta. To mun je ɗaura aure, sai ka ce na wanda zai karɓa auren, na ce ni ne. To kawo na malamai. Sai ce to, sai na ce mana kusa da ni, to ai malam ni dai na san akwai sadaki, akwai siga, akwai wali, akwai shaidu. Ni ban je inda aka ce akwai wani kuɗin malamai bai ce oho, wato malaman za zo su kwarara addu'a su tashi kenan kyauta. Sai ce to malam wannan addu'a ba Allah ne ya koya musu ba, su ma al'umma amfani. Ya ce to zauna muna nan daga nan har la'asar, in kai shirin ka bara sai a daura. Na ce a ba a yi haka ba malam. Sai na ce to malam nawa ake bada? Ka gani sabon shiga ne. Ya ce fita ka je ka tambayo. Na ce a ba zan tambaya, ai ba wanda zan tambaya, a gaya mun. Sai ya fara ce mun kaga ga malam wane, ga malam sharuwa ne, ga malam mai kaza, ga duk aka lissafa mun ta. Ce to malam nawa nawa ake ba su? Na ce 200. Ya ce nawa? 200. Na ce malam a duba mana mala, tunda da ya yarda 200 da yadda na lissafa su gaba ɗaya, in na bada 1500 an gama. Sai aka ce ina 200 ba za ta yi ba. Ta ce kai, na karkace dai na miƙo naira 3000 a matsayin a ƙyale ne. Aka duba ta guda uku aka ce ina a daura aure babu wani kuɗin basi ba. Yana tabbatar maka ni kuma 3000 ne aljuna. Dole na ɗaga waya na kira wani yana can daga baya, na ce zo ka same ni a inda za a daura auren nan. Ya zo ya same ni, na ce akwai 2000 na miko 2000 na haɗa aka ba su 2000, sannan aka ɗaura auren. Ɗaura auren ma me an sai da shi, shi ma an sai da shi. Bakwai jina an sai da shi. An haihu a ce a zo a tara a ƙofar gida, limamai za su yi me? Shi ma wannan addu'an sunan shi ma an me? Shi ma an sai da shi. In an mutu akwai addu'an fidda'u, ita ma an sai da ita. Wallahi an sai da ta. Da safen nan naje wata ta'aziyya a wani wuri, ina nan ina ta'aziyya wurin ƴaƴan mamacin a waje, sai na ga wani malami ya fito da wata jakar shi haka. Alhamdulillah, masha Allah, malami ne dai, gashi nan ya fito. Sai na je na ce musu to mun gama na yau sai kuma na gobe. Ba kwa ji ai addu'ar da za a zo a mamacin ma ita ma for sale, ita ma an me an sai da ta. Wallahi nake gaya muku an sai da komai da ka sani. To amma da sunna ta zo sai ta nuna ma jama'a duk wannan ba a saidawa, ana yin su ne free gift, yuwazza'u majjanan wala yuba, ana watsa shi ne a yaɗa shi kyauta, ba a me ba a saida shi. To duk wannan yana daga cikin hidima da ƙoƙarin da sunna tema al'umma. Ma da yawa zaka samu abubuwa da yawa za a ce sai an biya, sai an yi kaza, kuma iya menene iya kuɗinka? Allah idan ka iya biyan kuɗi da yawa sai a awa ɗaya na ma addu'a. Ba ku fahimce ni ba kenan. Wani naka ya mutu ko? Ana zuwa aka ce ga malamai sun zauna, wallahi in ka aje 100,000 ko akwai malamin da in na fata na sai ya jira da wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. An taɓa zuwa wani wuri za a yi addu'a, sai aka ce addu'an wani yaron su. An fara kawai daga aka aje mu mutumin da zai addu'an kuɗi a gaba, da ya kalli irin su habawa can sai ya ce in na fata na kafa 33. Sai na kalli wani ce ya ake yi ne, dan ni ban iya ba. Sai ya ce a'a malam, in na fata nan kawai za ka yi ta faɗi in na fata na, in na fata na. Sai da ce to me fasarata? Fasaranta lalle mun buɗe, lalle to me aka buɗe ho? Kaya kenan ya buɗe ATM din sa ai ta me? Ta zuba ake in na fata hana, in na fata hana, in ana zubowa ko yana ƙara daga murya. In na fata hana, in zuwa can da ya ga hannayen sun ɗanyi ƙasa, ai sai ya ƙara koma inna Allah huwar razzaqu, inna Allah huwar razzaqu, inna A ƙara zubowa, aka yi ta zubowa, inna Allahu huwar Razzaq. Duk abin da aka jefa, wallahi idan shi na kallon kuɗin, yana kallo ko zaka sa hannu a wurin ka ɗauki. To an bi an sai da abu. Wata rana mun ɗaura wani aure, Malam Khamis Almisri ya zo wurin, ni ma na zo wurin. Sai aka sa a wasu malamai wanda matafiya ta fuskar aƙida ba ɗaya ba ne da mu da su, su ma sun zo wurin. Sai aka zauna za a yi mai addu'a. Shikenan sai aka ce Malam Khamis, to alhamdulillah, bismillah. Zai addu'an daura aure ne ba. Sai dai malamin ya ce, malam, ban gane bismillah ba, ka an san mana kuɗin malamai? Sai ya ce su waye malaman? Sai ce mu mana da ku. Sai Malam Khamis ya ce in dai wannan kuɗin ne na malamai mu irin mu, sai ce to ni da Malam Tayar mun cire kanmu a malamai. Ba gane ba. In dai akwai wani kuɗi da za a bawa irin mu, to ni da Malam Tayar mun cire kanmu a malaman, sai dai kila ku ne masu an san wannan, mu ba mu amsa. Ya ce a malam, malam kar kashe mana kasuwa. Sai malam ya ce to shikenan, ku za ku amsa, sai ku amsa. Suka amsa, suka irga kayansa, aka ba kowa, aka zuba aljihu. Daga nan aka ce salati goma goma gaisuwa da annabi. Muka fito da Malam Khamis muna ta dariya. Da ce akar makalla shi kenan addinin ma an me sai da shi addu'a ba za a yi ba na ɗaurin aure sai an shi kuɗi, sai an shi kuɗi. Ku tambayi su Malam Mukhtar, in za mu ɗaura aure a masallaci ba abin da muke karɓa. Certificate da ake badawa ba mu ba ne muka sa shi don muna son kuɗi. A akwai dalilai guda biyu. Farko dai, idan zaka fita da matarka daga Najeriya zuwa ƙasar waje da sunan karatu ko medication ko kuma aikin haji, in dai ga ka gata, sai an tambaye ka alaƙar kawa da ita. In ka ce matata ce, sai an ce ina marriage certificate, ina certificate ɗin me kenan? Aure. Kamar yadda akwai ƙasashen duniya wanda ba a tsallaka boundary, wato kan iyakar su ba a tsallaka shi tsakanin da namiji da wa mace, sai ka faɗi alaƙar ku, sai ka faɗi alaƙar. In ka ce matarka ne, to ka ba da marriage certificate, sai ka faɗa, sai ka ba da. Haka alƙali idan wani abu ya zafi zai yi sulhu ko zai yi wani abu a kotu ko zai gyara wata matsala ko zai raba aure ko waye, akwai gabar da yake ce ina marriage certificate, ina takardar ɗaurin aure, sai an kawo. So wannan ana yi don ya tafi da zamani saboda matsalolin da ake samu. Kirkiri za ga mutum ya je ya ɗauki 'yar mutane ya kama hanyar wani wuri da ita, da an ce me alaƙarta da kai, sai ya ce mata shi ce. To ya faɗi da baki kuma ba wata me ba shaida. Ko matsala ko babu? Ko matsala. Sai a daura aure a masallaci, mu ba dabino ba suyi ba ma komai, kuma ba mu ce sai an kawo ba, kuma a daura a tashi a tafi. Dalili, sunna ba ta ce mana akwai wannan ba. Sadakan wa masu girma, matsalar ita ce mafi yawa daga cikin mabiyan da wanda ake bi duk sun bi sun sukurkuce, kwakwalwarsu ba ta aiki. Su ne wanda ake bin girman kai na damun su, suna son su yi ta samun mabiya masu yi musu fadanci, masu tattara musu girma. Allah ya ce to ku ta tattara musu girma suna batar da ku, gobe kiyama ba za su yi muku ceto ba. Kako duk wanda zaka ba girma a duniya, a lahira ya ce bai san ka ba, ai girman da ka bashi a duniya bai rana ba, wallahi bai rana ba. Wa kanu bi shurakaihim kafirin, za su kasance masu kafircewa, masu barranta, masu hannun riga da raba jiha tsakaninsu da waɗanda suke tarayyan nan da su wajen bauta, ay mutabarri'ina minhum, wanda suka barranta daga gare su. Saboda yan uwa masu girma, akwai aqidu da yawa wanda suke mai da mabiyansu su ne ATM ɗinsu, su ne lalitarsu, su ne bankinsu. Na biyu, jagororin suna ɗora mabiyan akan ababen da ba daidai ba. Mabiyan suna da hankali, amma sun kasa balle ma wannan tsiyatakun, suna nan suna ci gaba da bin su a haka. Za ka kira wani kai masa magana ka ce tsakaninka da Allah wannan abin da shugabanka ko malaminka ko sheyinka ya ce ai daidai ne, sai ka ji ya ce ba daidai ba ne, amma ni ba na saba ma sheyina. Ba ku ji ba? Ba daidai ba ne, amma ni ba zan saba mai ba. To ba bai daidai ba kuma ba za ka saba mai ba, kuma bai da wuta bai da wa anya.
Anya ba za a yi asarar zama a duniya ba kuwa? Allah ka tausaya mana. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da kiyama za ta tsaya, yawma idin yatafarraqun, ranar ne da su jagororin da mabiyansu za su rabu, za su rabu. Da anan zaka gansu a haɗe, amma a lahira wallahi sai sun yi hannun riga, za su rabu. Haka kuma za a raba tsakanin ina masu imani ina masu kafirci, ai almu'minuna wal kafirun. Na'am, ban ji ba. Wato ba hannun riga kaɗai ba, har da hannun wando sai an raba kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda ka za a rabu, kuma Allah zai rarrabe, zai ware masu imani ya ware kafirai, kuma za a rabu tsakanin mabiya da waɗanda me aka bi, domin za su gane sun bi su ba akan daidai ba, su saboda neman girma, su kuma saboda kidahumanci da rashin amfani da hankalin da Allah ya musu. Kullum yana daga cikin abin da yasa aka ce ai karatun addini kenan. So da yadda mutum ya zo maka da abin da ba daidai ba, in Allah ya so ma'auninka na addini zai nuna maka daidan ko kuma abin da ba daidai ba. Wai dan baka karatu, duk abin da aka maka zaka ɗauka me? Ka ɗauka daidai ne, sai ka je kana bautan Allah da shi. Ba za ka gane daɗin addini ba sai ka samu karatu a hannun malamin sunna. To abin da zai ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sahabbai sun ce manzon Allah ya ce, ga ma aya, ga ma mai kuma hadith, shikenan an zauna lafiya, an zauna lafiya. Al-ilmu ma qala Allah wa qala rasuluhu wa ma siwa dhalika fa waswasatun min ash-shayatin. Abin da ake ce ma addini, qala Allah qala rasulullah. Duk abin da ba wannan ba waswasi ne nawa na shedan. Allah ka tsare mu. Fa amma alladhina amanu, idan kiyama ta tsaya, lalle wayanda suka yi imani da Allah wa amilu salihat, suka aikata aiki na kirki, fahum sudin fi rawdatin, suna cikin wani dausayi, yuhbaruna, suna farin ciki, ay yasurruna, suna ainihin wato murna. Wal habru wal huburu, kalma habaru da huburu as-surur, ana nufin murna, happiness, suna cikin excitement, suna cikin wato jin daɗi da murna. Waƙila min at-tahbiri, wasu kace a'a daga tahbir ne, wa huwa at-tahsin, shine suna cikin yanayi kyakkyawa, suna cikin murna, suna cikin yanayi kyakkyawa, duka daidai ne. Saboda masu imani da aiki na gari gobe kiyama suna cikin murna, suna cikin yanayi mene kyakkyawa. Allah ta'ala ya sa muna cikin su. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda suka kafirce ma ayoyin Allah, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata wa'azin masu wa'azi, alqur'ani kenan, wa liqa'il akhirah, aka ce za a tashi a lahira, suka ce ba gaskiya bane, alba'th, su bas yadda za a mutu a tashi ba, wa ghairihi, da waninsa, fa ulaika fil azabi muhdarun, wa'annan za su kasance cikin azaba a hallare, ay la yanfakkuna anha, ba za su taɓa rabuwa da azabar Allah ba. Allah ta'ala ka tsare mu. Kenan sai mu fahimci abu guda, imani da aiki na gari shine lasisin zama a aljanna. Rashin imani da mummunan aiki shine lasisin zama a ina? A wuta. ‘Yar uwa mai albarka, ‘yar uwa mumina, ‘yar uwa musulma, ‘yar uwa wadda kike buƙatar tsira gobe kiyama, ki rungumi ayyuka na kirki, tun daga aikin gaɓoɓi da lafazi na harshe da ƙudiri na zuciya. Karke da zuciyanke zama akwai hassada, akwai keta, akwai gaba, akwai ƙiyayya, akwai mugunta, akwai riko. Ki rabu da wannan. Karke da bakinki ya saba da batsa, da zagi, da kyaran mutane, da aibanta su, da yi da su, da annamimanci, da giba. Karke yadda da wannan. Sannan Karki yadda gabobinki ki dinga amfani da su wajen saban wa, wajen mene? Saban Allah. Karki yadda gaba ta ido wajen kallon abin da bai dace ba, gaba ta kunne sauraron abin da bai dace ba, gaba ta baki aikata faɗin abin da bai dace ba, gaba ta hannu mu'amala da abin da bai dace ba, gaba ta kafa a tafi inda bai dace ba, gaba ta ciki zurara ma ciki abin da bai dace ba, gaba ta al'aura amfani da shi inda bai dace ba. Karki yadda da wannan, zaki asara. Na rantse muku da Allah jama'a, dan adam ba zai iya jure ma wutar jahannama ba, amma kuma bai da canjin ta, dolan sai ya zauna. Zaki yadda da magana na, idan zafi yayi yawa a ɗaki, ba nepa, ba iska, kaga yaro ƙarami jariri yana ta ihu, ai te mai fifita, amma fifitan bai ishe shi ba. Har a fito daga ɗaki a dawo tsakar gida, kila ma har barayi samu daman shiga su je su yi maka ɓanna su tafi, baka san an shigo an fita ba. Ba za ka jure ma azabar jahannama ba. Zafinta ya ɓaci. Zafin duniya kaɗai ya ishe ka, ballantana na me? Na lahira. Ba za mu iya jure ma wannan azaban ba. Mu yi maka mu qiyamul layli, mu aikata ayyuka na kirki domin mu rabu da zafin jahannama. Ba za mu iya jurewa ba. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Ɗan uwa masu girma, muna cikin goma na ƙarshe da ya kamata mu dinga amfani da minti 2 domin tunatar da kawunanmu. Watan Ramadana kashi uku ne, goman farko da goman tsakiya da goman ƙarshe. Goman farko da goman tsakiya sun shuɗe. Rabiha man rabiha wa khasira man khasir. Wanda ya rabautu ya rabautu, wanda ya asara, Allah ka raba mu daga cikin masu hasara. Sauran 'yan kwanaki kaɗan ya rage a yi kwana. Idan aka yi kwana, babu maganar haɗuwa sai shekara mai zuwa ga wanda Allah ya ara ma rayuwa. ‘Yan uwa masu girma, wannan kwanakin gwalagwalan kwanaki ne. Mu daure, mu rage bacci, mu rage jin daɗi, mu kusanci Allah da ibada, mu tsananta addu'o'i. Kwanuka ne da babu irinsu. Kwanuka ne da ake budget. Akan kira ka a ce, wane kana ina, wane na ta kasafi. Kana ina, wane na ta me kasafi. Ma'ana ka je mana kai ma. To ai a wannan kwanakin Allah yake kasafi. Ka sake aka yi kasafi ba da kai ba, shikenan. Kai sai dai wani ya dinga kawo yana san maka. Shine fassaran fiha yufraqu kullu amrin hakim. Duk wani al'amari na hikima a wannan kwanakin ake kasafin su, saboda wani dare na nan a ciki. Daren da ibada a cikinsa yana daidai da ibadan shekara 83. Shine Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. An gano wata dubu shine shekara 83. Kuna ji na ko? In ka ibada a cikinta Allah ya amsa, to kamar ka yi ibada shekara 83. Jama'a, mu yi haƙuri, mu daure. Muna da damuwoyi, talauci ya damu mutane, matsi ya damu mutane, tsanani ya ishi mutane. Har yanzu akwai wanda bata san kayan da za ta sa da sallah ba. Wata tana ta juya a tamfan ba kuɗin ɗinki. Haka ne? Abincin da za a ci. Abincin da za a ci. Akwai buƙatar mu zama muna tsananta addu'a, muna kusantan Allah don ya tausaya mana. Shiryar 'ya'ya, yadda duniya take cike da baɗala, da fitsara, da lalacewa, shiryar 'ya'ya. Kunyan 'ya'ya mata, yadda duniya take cike da rashin kunya, dinga tsananta addu'a. Wayannan 'yan ta'addan da suka ishi mutane, mu gaya wa Allah, ba wanda ba a shiga cikin danginsu an tsinci wani ba. Tattalin arzikin mutane da yawa ya kaɗu a dalilin 'yan kama mutane. Wallahi duk wanda a danginsu aka kama mutum uku, aka fitar da kuɗin da ya kai naira miliyan 30 ko 20, wallahi tattalin arzikinsu ya taɓu. Wallahi ya taɓu. Jama'a, akwai mutumin da na sani a Ramadana yana ba da buhun shinkafa Nawa na ce? Buhun shinkafa yana raba ma sama da mutum 30. A wannan shekarar ta Ramadana yana nan zaune a gidansa, bai ba kowa ba. Aka ce me yasa? Ya ce wallahi ba ni da kuɗin. Tattalin arziki ya taɓu? Ya taɓu. Yanzu ina kake tunanin makoman waɗannan mutane 30 da yake ba shinkafa? Kuma sun dogara da Allah, sa'an nan su ɗan rage zafin rayuwa. Mala ya ce ai sun fi 30, tunda su duk wanda za a ba shi ma yana da iyalai. Ashe ka ya tashi badawa sai ka ce yana ba gida 30, tunda wani mutum an ba shi kila 'ya'yan shi 12, wani 'ya'yan shi 8, wani 'ya'yan shi 5, ko? Haka yake. Allah ka tausaya mana, mu yi abin da ya dace, zai taimaka mana ƙwarai. Kafin no. Eh.
Mutanen nan, menene hukuncin wa'annan mutane a cikin al'umma? Su ne wa'annan masu informers.
Eh. Mala ya ce me hukunci, me matsayin informers? Wato irin mutanen da su aikin su su dinga ba da bayanai ko ana kama mutane ana ba su 'yan kuɗaɗe. Wayannan su ne sharrul umma, domin su suka san sirrin halin da mutane mai har su je su ga wancan na dajin bai san ka ba. Ba ku ji ba? Wallahi ba san ka ba. Wanda suka san ka su ne na kusa da kai, su ne na kusa da kai. Saboda haka lallai su ne mafi sharrin al'umma, azabarsu a wurin Allah tana da girma matuƙa. Muna addu'a da Allah ya sa su bari su tuba. In masu tuba ne, in ba masu tuba ba ne, to muna kai kukanmu zuwa ga Allah game da sharrinsu. Allah ka tsare mu. Akwai wata baiwa Allah da take cewa tana da kishiya wajen shekara 20, in ta gaishe ta ba ta amsawa, ko da wani abu ne ya same ta ba ta mata murna ko ta mata jaje, amma ita duk wayannan ababen tana mata. Duk tsawon shekara 20 na haka ake, mai gida ya musu sulhu biya ki gyaruwa, ita ba ta mata amma ita tana mata. To ita ma fa ta fara gajiya, ba ta shawara. Kai ki gaji ki ci gaba da yi. Kullun ke ce ta Allah, ita ko ta shedan ce. Allah kuma shi yake da inda zai aje ahalinsa a lahira, shedan bai da inda zai aje ahalinsa. Kokari zai ma ya ɓoye. Saboda wannan game da wannan mata kenan, muna baki shawara ki ci gaba da yi, kake fasa, domin kada ki samu matsala cikin imaninki. Wannan ta kawo kuɗi ne, ta ce tana son, wato akwai ɗan ɗanta da yake ya shiga wata damuwa, tana so a sa shi a cikin addu'a, Allah ya yi halin da me yake ciki. Ta ce ga naira 1,000, naira 500 tawa, ta ce 500 a sa a asusun marayu na masallaci. To Allah ya saka mata da alkhairi. Manhajan WhatsApp ne ko Facebook? To na'am. Malamawa? Malama Salaha Zelani. Na'am.
Yace assalamu alaikum.
Salam.
Yace Allah malam, Allah ƙara malam lafiya da ikhlasi. Yace malam, dan Allah tambaya ta ita ce, dan Allah wata nawa ne idan miji bai nemi matarsa ba ake cewa babu aure ko sai an sake aure?
Maganan cewa wata nawa ne miji in bai kusanci iyali ba za a ce ba aure ko sai an sake aure? Musulunci ƙa'idar da ya samar ga ta kamar haka, a saurara aji. Akwai abin da ake ce mai ila'i, shine faɗin Allah a suratul Baqara, walladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim.
Ila'i shine miji ya buɗe baki ya ce ma matarsa, ba zan ƙara zuwa inda kike ba, ba zan ƙara kusantanki ba. Ya ambata kun ne ya me ya ji. To idan ya kafe za a ɗaga masa ƙafa kaɗai wata 4 ne. Idan ya kafe bai zo ɗin ba, za a ɗaga masa ƙafa mene wata 4. Shine walladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. 4 na yi sai a zauna da shi. Fa in fa'u, in ya dawo, fa inna Allaha ghafurur rahim, shikenan an wuce. In ko a wata 4 azamu talaq ya himmatu ya saki, shikenan sai ya rabu da ita a huta. In ko aka yi wata 4 bai saki ba bai dawo ba, to in tana da dama ta daga magana zuwa gawa alƙali, domin alƙali ya nema mata haƙƙin mene? Haƙƙin me? Haƙƙin aurenta. Idan ko hakan nan kawai ya daina zuwa wurinta, amma sanda zai daina bai ambaci cewa ba zai zo ba, kawai ya daina zuwa ba tare da ya ce komai ba, to wannan ko shekara ɗaya ya yi aure yana nan, sai in ita ce ta ɗauki maganan zuwa ga mai alƙali. Ku gane bambancin. Bambancin shi ya buɗe baki ya ce ba zan ƙara zuwa inda kike ba, to wata 4. Na biyu bai ce ba, ko sai aka ga baya zuwan, to ko shekara aka yi tana nan a matarsa, sai ita ce ta kasa zama ta kai ƙara, to yanzu alƙali yana da damar ya tankwara shi ya dawo, ko kuma ya ce ba zai dawo ba, a ce to ta ce ba za ta iya zama a wannan yanayi ba, ka sauwaƙe mata, sai ya sauwaƙe mata. Wannan shine ƙa'ida. Saboda idan mai tambayan ta san cewa shi wannan mijin yayi irin wannan magana, to wata 4. In ko bai ba, to ko shekara ne ba da ma a ce auren shi ya mutu, sai dai ita ta daga magana zuwa ga alƙali, sannan a nema mata maficin aurenta. Allah muke roƙo ya samu dace. Na'am.
A neman hajji WhatsApp akwai Malama Aisha Musa.
Na'am.
Ce assalamu alaikum malam.
Na'am.
Malam, Allah ya ƙara Allah ya albarkaci zuri'a.
Na'am.
Ta ce mijina ne ya ce kada in ƙara mace kar ta ƙara magana wayar ɗan uwanta. Idan kuma ta yi a bakin auren.
Mijinta ya ce
Kar ta ƙara waya da ɗan uwanta.
Da ɗan uwanta. Na'am.
Idan kuma ta yi
A bakin aurenta. Na'am.
Wace to malam kuma ta yi.
To akwai abubuwa guda biyu a nan.
Amma kuma an ci mun magana. Daga baya kuma ya zo na cewa ya yi dan gargaɗi. Wace tana so ta ji daga bakin malam.
Na'am. Akwai abubuwa guda biyu. Ɗan uwa wane iri? Akwai ɗan uwa muharrami wanda baka da kaikayi akan alaƙar shi da matarka, domin muharraminta ne, kaman wanta wanda ba za su taɓa aure ba ko su biyu suka rayu a duniya, ƙaninta. Wayannan muna iya kiransu a layin ƴan uwa na kusa wanda tsakaninta da su babu me, babu aure. Akwai kuma ɗan uwa, ɗan wan babanta, ɗan ƙanin babanta, ɗan yar mamarta, ɗan ƙanwan mamanta. Kuma su wayannan ba muharramai ba ne. Su tsakaninsu da ita akwai me? Akwai aure. Idan wannan kashin na farko ne, wa ko ƙani, biological brother wanda sun fito daga tsatso ɗaya, irin wannan da na faɗa, bai da hurumin da zai ce su daina yin magana, domin ko zuwa ya same su suna zaune a kujera ɗaya, bai da hurumin da zai ce me yasa, domin shi da ita har abada bawa, sai dai an san shi da wata mummunan ɗabi'a wadda shi da ‘yar uwarsa ta jini da wadda ba ta jini ba yana jin su a rai iri ɗaya, abinda zai yi da waccan zai iya yi da wannan, to wannan babu laifi a sa shamaki don gudun kar ɓanna ta yi me ta faru. Su ka wayancan ɗan ammi ɗan waye, sai miji ya ga dama zai bar matarsa tana magana da su. Dalili saboda tsakaninsu da ita akwai me? Akwai aure, ƙofa na iya buɗewa a ci gaba da yin abin da addini bai yarda da shi ba. Saboda kila wayancan ne da nake faɗi na ɗan ammi, ɗan kawu, ɗan inna, wanda kila kuma mijin ya hasashi wani abu ne a tsakani, ya ce to daga yau ka a ƙara. To daga nan ce ka a ƙara kenan da ana yi, daga baya sai ce me? A rena, kila wani abu ya gani wanda ya dama ya sa mai damuwa da kaikayi, to in yayi wannan bai laifi ba, a musulunci bai laifi ba. Kun gane ai, ba in ko ya bari aka ci gaba da ya zama da youth, kuma da youth la yadkhulul janna, shine wanda bai kishin matsala tattare da gidansa, shi bai damu ba koma me ai tai, to wannan kuskure ne. Saboda a nan gaban yana da daman faye wannan, ba maganan magana ba kadai, dan ammi ko waye, in miji bai natsu da shi ba, yana da dama ya ce kar ya zo masa gida, kar ya zo masa gida, yana da dama, yana da dama, musulunci ya bashi wannan dama. Ba a raba ki da dangi ba ne. In har an fahimci akwai wani abu da za a yi faruwa ko yake faruwa, an hasashi cewa akwai matsala cikin mu'amalar, babu laifin an yi wannan. To sai ta ce ita kuma sai ta ci gaba da yi, shi kuma sai ya zo ya ce mene, dama ya yi ne domin ladabtarwa da jan kunne, a zuciyarsa ba saki yake nufi ba, shikenan ba ta saku ba. Domin saki na buƙatar abu biyu, da alƙudra da al'irada. Shine wake da iko? Miji ne, eh, shi ke da ikon yin saki. Na biyu kuma al'irada, me manufarsa a lafazinsa. Duk wanda ya faɗa ba ai kamar yanzu ne miji ya ce na sake ki, sai an tambaye shi me kake nufi. In ya ce ɗaya sannan a tabbatar mai, in ya ce biyu sannan a tabbatar mai, in ya ce uku sannan a tabbatar mai. So idan ya buɗe baki ya ce ni ba saki nike nufi ba, na yi haka ne don in ladabtar da ita, in tsoratar da ita kar ta dinga yi, saboda ba saki nike nufi ba, tana nan a mata kuma saki babu shi, kar ma wanda ya kawo masa saki a cikin aurensa. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambayan tana cewa, malam ina tambaya, malam in aka haɗa sallah a masallaci ni ma zan iya haɗawa a gida? Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kare shi daga sharrin maƙiya.
Babu laifi don an haɗa magariba da isha a gida. Akwai abin da ake cewa jam'u lil haja, babu laifi. Sun haɗa, ke ma za ki iya haɗawa. Ruwan da ke zuba a can ke ma yana zuba a tsakar gida ai. Duhun da yasa aka ce ba sai an je ba, ke ma akwai irin shi, dan da yawan ana ruwa da duhu a Najeriya ba a wutar lantarki. Ko kun taba gani wutar lantarki ta haɗu da ruwa a Najeriya? Yana da wahala ruwa ta haɗu da wutar lantarki, sai a Saudiya a ta ruwa kuma wuta baya motsawa. Amma a Najeriya kan ba sa haɗuwa da ruwa da wutar lantarki, ba sa haɗuwa. Da an fara rushi kenan sai a ɗauke, sai gari ya ɗau duhu. Sai babu laifi yankin haɗa wannan, babu komai insha Allah. Na'am. Na'am. A garwa kalla da an yi proper connection na wayoyin, an yi tsarin da ya dace, ba yadda za a yi wala duk ruwan da ake yi ba za a kashe wuta ba. Ai za ma ka daina lissafi sai ka haƙura ma. A yanzu ba tabbacin wuta ma. Allah da ya gyara mana wannan matsala.
Wannan mai tambayar ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah a jawo masu irin wannan halin kunni, suna yin ciki da aure, kuma malam hukuncin sauran 'ya'yan a gurinsu suna da gado ko ba su da shi?
Suna yin ciki da aure, ma'ana su yi ciki sai su yi aure da shi, sai a shiga da shi gidan. To farko dai ya kamata a tsaya a natsu a gani cikin nawaye. Wani cikin na wanda ya auren ne, wani cikin na wani ne daban. Kuma idan na wanda ya aure ta ne cikin, shi ba zai so ba a gani a waje, zai so a ce a gani ne tana gidansa, dan ba zai so asirin shi me. To ya kuka iya da abin da suka yi makansu? In ku ya zama na wani ne me daban, aka kai ma wani cikin me gidansa, an cutar da shi, an ha'ince shi, kuma wannan dan ba nashi ba ne, ba nashi ba ne wannan dan. Kaga akwai musiba, akwai bala'i. So mu abin da muke kira ga ƴan uwa mata, karatun mu na kwana kwana biyu nan duk ya shigo cikin wannan. Lallai ku zama masu kunya, ku zama masu kamun kai, ku zama masu tsoron Allah. Wallahi duk wanda ka bari ya san ka irin wannan matakin na waje, wallahi ba za ka taɓa yin mutunci a wurin shi ba. Ko shi ya aure ka ba za ka yi daraja ba. Za ka ba ni labari, wallahi ba za ka yi daraja ba. Duk matar da kaga tana yin daraja a wurin wa? Ban ji ba. Mijinta. To an yi auren nan salin allin ya santa bayan an yi aure. Amma kika bari kika sai da kanki kafin wa aure, kika je gidan aure da sunan ki mutunci, wallahi ba za ki mutunci.
Ba yake mutunci ba. Saboda haka wajibi ne ku kama kanku, ku tsare kanku, saban Allah babu kyau. Ku daina kallon ƙarancin sabo, ku dinga kallon girman wanda ake saba mawa, shine Allah. Yanzu idan Allah ya ce saboda sabo zai janye mana wasu muhimman abubuwa da muke so a rayuwa, rayuwar mu za ta yi kyau? Mu kalla fa yin tsadar rayuwa ne kawai na kayan cin abinci, kowa ya wahala. Ga kunan gaba ɗaya fararen cikin ku duk sun yi duhu, sun rusuna. Baƙaƙen sun ƙara wulik. Mata idanuwan ku fari ne, amma duk idan ku ya ja. Masu ɗan kumari a jiki duk kumarin ya kau. Ramammu sun ƙara bushewa. Ba haka ba ne? Wahala duk ta nuna a jikinku. Wallahi duk da an kalle ku sai an ga wahala a jikinku. Sai an ga wahala saboda halin da ake ciki. Wata ma an ka ganta da kiban, ba kiban lafiya ba ne. Ba ji ba. Ba na lafiya ba ne wata kiban. Wallahi wata na sanyi ne. Sanyi ya kumbura ta. Allah ya sauke. Allah ka shiryar da mu. Lura da lokaci za mu tsaya a haka. Ma haɗu gobe insha Allah. Kama kalla akwai magana ɗaya da zan yi, amma ka kashe min wannan. Subhanakallahumma wa bihamdik. Na'am. Oh, kaga na yi mantuwa ma. Ba ni Qur'anan nan. Buɗe min su. Zan yi tambayoyi guda huɗu, duk wanda ya amsa zan bai shi. Saboda aje a karanta a cikin Ramadan. A original copy, aje a karanta a cikin Ramadan, saboda wadda ta bayar da manufar da ta bayar, Allah ya sa a karanta a samu mai ladan, kuma Allah ya biya bukatun. Zan yi tambayoyi na guda huɗu manya. Manya. Tambaya ta farko, duk wanda ya san zai amsa a nan, daga nan zuwa tsakiya ya ɗaga hannu, sai kawai in ce wani mutum ɗaya. Don ka nuna a ce kila ɗalibar malance ko ‘yar malance ko ƙanwan malance, ba wata ɗaliba ta da ita. Eh, sai ka zo na baka mic. Daga nan zuwa layi 1, 2, 3, 4, 5 tsakiyan can. To mana. To daga nan zuwa can. Wanda za a jefa tambaya ya amsa sai ya miƙe. A ai ba a haka. Ba a yin tambaya a haka. Za ka ansa miƙe. To na ɗauki can daga tsakiya zuwa can. To ga wata ta miƙe, ya isa. A ba ta ta riƙe. Kin shirya? Na'am. Mala ya ce za a haska ki. Tambaya kamar haka. A mahanga ta malamai, tun daga shekara nawa ya mace tana iya fara haila? Tun daga shekara nawa mace tana iya fara haila? Daga shekara kenan yanzu in mace ta fara haila a shekara 9, lallai haila ne. Eh? Barakallahu fik. Masha Allah. Mun dawo nan gefen. Mun dawo nan gefen. Ga wata nan. Mike. Mala Abata. Lokacin da Waccan take amsa tambaya. Wasu suna so su dinga yin magana a cikin fili, ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. In kuka yi magana saboda kila kuna da alaƙa da ita sai kuka faɗi don ta faɗa, haka ku taimake ta ba. Muna so mu yi abin da ba wanda zai ga mun mai rashin adalci. Ƙur'anin nan fa an kawo ne kawai, an kawo a matsayin sadaka. In na kwashe su na kai nan na ashe fa ba mai ce mun dan me. Amma bari a ba da wadda ta kawo a samu lada, muna cikin goman ƙarshe a yi ta karatu. Kuma duk wanda ya karɓa alƙawari ne zai dinga karatu da shi domin a samu lada. Na'am. Malama ta shirya? Na take shirya? A cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aura, ya auri mata guda 13, kuma duk ya tare da su, amma ya rasu ya bar mata guda 11, ma'ana biyu sun riga shi rasuwa. A cikin biyun da suka riga shi rasuwa, a cikin biyun da suka riga shi rasuwa, kina jin tambaya na? A cikin biyun da suka riga shi, ma'ana ya ga rasuwarsu, ya ga rasuwarsu, ba su suka game rasuwar shi ba, shi ya ga rasuwarsu. Wace ce ta ƙarshe? Su biyu ne. Wace ce ta ƙarshen mutuwa a cikin biyun? Ki sa speaker a ji. Ta ce Sauda. Kuna ji na? Ta ce ta ƙarshen mutuwa ita ce Sauda. Ta yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, amma ba haka ba ne. A an sa mic. Ki yi ƙoƙari. Har da kika san ma akwai Sauda a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadda ta zama ƙarshen rasuwa a cikin biyun ita ce Zainab bintu Khuzaima. Zainab bintu Khuzaima. Ta farko kuma ita ce Khadija. Jayyid. Na'am, mun dawo tunda mun ɗauka nan, mun ɗauka nan can. Tsakiya can. To ta matso gaba. To ya zan yi da su? Ai ba yadda za a yi da su. Na'am. A cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ‘yar annabi ce, kuma ya ce babanta annabi ne, kuma ya ce kawunta ko amminta ma annabi ne, kuma ya ce mijinta kuma annabi ne. Wata mata ce wannan? Na'am? Aisha. Ta ce Aisha. Ta yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, ba Aisha ba ce. Wannan ita ce Safiya. Ita ce wane? Safiya. Za mu ɗauka can, can, can gefen. Can gefen. Babu? To, a nan, na ai can aka ɗauko yanzu, can za mu ɗauka. Can, lokaci fa, lokaci fa. To, matso. Watannin aikin hajji guda uku ne. Watannin aikin hajji guda uku ne. Haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Yace alhajju ashhur, ya ce menene ma? Alhajju ashhurun ma'lumat. Yace aikin hajji watanni ne sanannu. Wasu watanni ne? Sa da kyau. Watannin aikin hajji guda uku ne. Me su? Sha'ban, Zulhajji, Zulqa'ada. To ta yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Amma tunda ta saba tambayar bata ci ba, sai dai mai mata fatan alkhairi dan gobe. Watannin aikin haji su ne Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajj. Ba Sha'ban a cikin lissafi.
Na'am, mun dawo nan gefen. Taso to taso. Ga wata can ta riga ki tashi. Sauri, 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 lokaci. Na'am. Malama, a cikin Alkur'ani mai girma Allah ta'ala ya ce mana Annabi Musa ya yi kuka da Bani Isra'ila don sun cutar da shi, har ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. An yi haka? To can kuma mu sai Allah, mu kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma sai Allah ya ce mana mu kuma kan mu zamo ɗabi'an mu irin ɗabi'an waɗanda suka cutar da Annabi Musa, sai Allah ya kuɓutar da shi. A wurin Allah shi mai daraja ne. Ita wacce aya da na faɗi ta ɗazu, cewa Allah ya kuka, Annabi Musa ya kuka da Bani Isra'ila sun me? Sun cutar da shi. Suratul Saffi ce. Suratul Saffi ce. Wanda ake cewa lima taquluna mala? To wancan da mu aka hana mu mu cutar da annabinmu irin yadda Bani Isra'ila suka cutar da Annabi Musa. Zaki iya karanta min ayan ko ki gaya mun surar da take kawai? In zaki iya karanta ayan, karanta. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku kasance kamar wanda suka cutar da Annabi Musa, sai Allah ya kuɓutar da shi. Na'am. Jama'a ku daina magana. Ku dinga yin adalci. Na'am. To mana. Na'am. Ai bana ji. Tana sacin ne. Tana sacin ne. Faɗi suran. Faɗa ayatu. Suratul Isra'i. Ta ce suratul Isra'i. To Allah ya saka da alkhairi, ba haka ba ne. Suratul Ahzab. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adhaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Lura da azhar za mu aje wannan kuma sai gobe. Sai gobe. Aje mana sai gobe kuma. Malam, kashe kalmar da zan faɗi ƙwaya ɗaya. To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.